Ba ka ba. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi wanda ya zo 24 ko? 24 ga watan 10, 2021, wanda ya zo 16 ne ko? 17 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1443. Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Arrahiqil Maktum, wanda bincike ne akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tsawon shekara 63, shekara 40 kafin a bashi annabta, shekara 23 bayan an bashi annabta, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na isar da wannan saƙo da shiryar da wannan al'umma da kuma nuna mata duk abin da za ta yi ta tsira duniya da lahira. Babu wani abu da ya rage wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗakar ko ya karanta ko ya azantar ko ya nusantar da al'ummansa cewa su yi shi ba, kuma sun yi za a samu yarda Allah, za a samu shiga aljanna. Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya ciki da waje, zahiri da baɗini. Muna magana akan yaƙin Badar. In ba ku manta ba, mun kwashe lokaci mai tsawo saboda yadda malam ya faɗaɗa bayani akan yaƙin Badar, da kuma lalle yaƙin ya cancanci a faɗaɗa bayani a kansa, musamman idan muka yi la'akari da irin yadda aka fafata tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, waɗanda suka yi imani da kuma waɗanda suka fito domin su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ce Badar asali sunan wata rijiya ce, ko sunan wani mutum ne, ko sunan wani gari ne. Walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. Allah ya ba ku nasara a Badar. Badar bi'irun au ismu insanin au kuma ismu makanin, kowanne daga ciki ya shiga. Sannan mun ce yaƙin Badar guda uku aka yi: akwai Badar Sugura, akwai Badar Wusda, akwai Badar Kubra. Waɗannan su ne yaƙuƙuwan Badar guda uku. Sannan mun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da bataliya wanda akwai sahabbai 319 ko da 13 ko da 14 ko da 17. Sannan a ciki akwai muhajiruna da ansar. Ansar ɗin kuma akwai Aus da Khazraj. Aus ɗin su muhajirun 82 ko da uku ko da shida, su kuma Aus su ne su 170, su ne Khazraj kai, Aus kuma su 61. Wato wanda suka fi yawa kenan, ansar sun fi yawa. Sannan a cikin ansar ɗin kuma Khazraj sun fi Aus yawa. Sannan muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa bataliyarsa zuwa kashi uku. Akwai wanda aka ba wa jagorancin ɓangaren dama da ɓangaren hagu da kuma tsakiya. Sannan ya haɗa tutoci manya-manya. Akwai Mus'ab bin Umair al-Qurashi al-Badri wanda aka ba shi farar tuta. Sannan akwai kuma wanda aka ba shi wakilci ya zauna a Madina ya ci gaba da jagorantar sallah, shine Abdullahi bin Ummi Maktum. Akwai kuma Abu Lubaba wanda aka wakilta shi ya zama wato halifa a Madina. Sannan akwai kuma Ali bin Abi Talib wanda aka ba shi tuta mai suna Uqab.
Sannan akwai Sa'ad bin Mu'az wanda shi ma aka bashi tuta, duka tutocin baƙaƙe ne guda biyu. Sannan muka ce a ɓangaren dama an sa Zubair bin al-Awwam, a ɓangaren hagu Miqdad bin Amru, sannan kuma a can gaba aka sa Qais bin Abi Sa'sa'a, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jagorantar bataliyar. Domin yi wannan bayani inda aka zo da nasara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi nasara a wajen wannan yaƙi. Waɗanda suka yi shahada ta ɓangaren musulmi mutum 14 ne, shida daga cikin muhajirun, takwas daga cikin ansar. Suka ta ɓangaren mushrikai sun yi asarar mutum 140, 70 an kashe su, 70 kuma an kama su. To bayan yaƙi ya ƙare, mun ji yadda kowane sahabi ta ɓangarensa ya ba da labarin yadda abin ya faru har aka kai ga nasara da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. To a darasin da ya wuce na satin da ya wuce, mun yi bayani akan yadda Qurayshawa suka hana a yi kuka bayan labari ya zo musu cewa sun yi asara tare da yawansu su kusan 1000, amma Allah ya ba musulmi 319 ko da 17 nasara a kansu. To sai suka ce ka ai kuka har sai an ɗauko fansa. Mun ji yadda ta ƙare ta wannan ɓangare. Sannan ko mun ji yadda labarin nasara ya je wa mutanen Madina, wanda ko kafin labari ya zo munafukai sun fara baza jita-jita kan cewa ba a yi nasara ba. Har kuma da suka hango wani sahabi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo, shine Zaid bin Harisa, yana haye da taguwan nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqaswa. Sai suka ce ai gashi ma shikenan an kashe annabi. Suka fara yada jita-jita. Karshe dai kuma suka samu labari cewa lalle ma wannan sahabin ya hawo wannan taguwan ne domin ya ƙara tabbatar wa mutane da cewa an yi gagaruman nasara a wajen wannan yaƙi. To mun tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shirin komawa Madina bayan an gama yaƙi, an gama tantance waɗanda aka kama, an ɗaɗɗaure waɗanda za a ɗaure, an kwance wanda za a kwance, an sallama wanda za a sallama, sannan kuma an kashe waɗanda suka cancanci a kashe su, musamman kuma waɗanda suka aikata laifuffukan yaƙi. Ko yanzu a kotun Majalisar Ɗinkin Duniya akwai mutanen da ake kira sun aikata laifukan yaƙi, ma'ana sun yi kisan kiyashi ko sun karya ƙa'ida na cin mutuncin ɗan adam da cin zarafinsa da kashe mutane ba bisa ƙa'ida ba. Za ka ga waɗannan ko an gama yaƙi ba a ƙyale su, ko an yi sulhu sai an ciro su, an zaƙulo su, an gabatar da su zuwa ga kotun duniya, an musu hukunci saboda yadda suka ci zarafin ɗan adam. Akwai wasu mutum guda biyu waɗanda suka ci zarafin ɗan adam sosai, suka wulaƙanta mutane, suka dinga kashe su ba tare da haƙƙi ba. Aljaishul nabawi ya taharraku nahwal Madinati. Anan muka tsaya ko? Aljaishun nabawiyu ya taharraku nahwal Madinati, wato bataliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta motsa ta nufi Madina. Aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Badarin ba'da intiha'il ma'arakati thalathata ayyamin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Badar har tsawon kwana 3 bayan an ƙare yaƙi. Wannan shi ke nuna tabbatacciyar nasara, ba sauri ake ko gaggawa ba. Bayan an gama yaƙin ma sai da aka zauna a gurin tukuna aka yi kwana 3 aka huta, wanda ke nuna cewa an samu cikakkiyar nasara, ba barazanar wani zai biyo baya, ba barazana kuma cewa a firgice suke ko suna sauri su koma gida. Sai da aka yi kwana 3 cikin nutsuwa a gurin da aka gama yaƙi. Wa qabla rahilihi min makanil ma'araka waqa khilafun bainal jaysh hawla al-ghanaim. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar filin daga ɗin nan, sai da aka samu saɓani tsakanin wannan bataliya dangane ga abin da ya shafi ganima. Ita dama ganima kullum ita take haɗa fitina. Tun farkon duniya kuɗi su ne musifa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma tana da fitina, jarrabawa. Ni jarrabawa al'umma ta shine kuɗi, tsakanin ɗan adam da kuɗi. In dai kuɗi suna zagayowa, suna kaiwa, suna komowa, to lalle za a samu matsala. Kuma tarihin da muka bayar na faɗuwar dauloli guda 30 na musulunci a tsawon tarihi, duk za ka ga cewa dalilin kafuwarsu shine an yi amfani da musulunci, dalilin faɗuwarsu kuma akan ganima ne. In daɗi ya yawa, ganima ta yawa, aka shagala da duniya, sai Allah ya fincike musuluncin ya ban mutane da duniyar.
Walamma ishtadda hazal khilafu, da wannan sabanin ya tsanani akan ya za a yi da wannan ganima, kasancewa wannan yaƙi shine na farko, kuma aya bata sauka ta tantance akan yadda ake yi da ganima ba, balle a ce an taɓa yi a baya. Shi komai na farko yana da wahala, saboda ba a samu ilimi da ya gabaci wannan ba. Shi kansa yaƙin shine na farko, ganima ita ce ta farko, nasara ita ce ta farko. Saboda haka shi yasa dole za a yi ta samun tambayoyi da kuma saɓanin akan ya za a fuskanci wannan ganima da aka tara na dukiyoyi, wanda Ƙuraisha sun fito da kayan alfahari. Wani sai ya aurewaren gwal a hannu, ya auren gwararren gwal, ya sa kambin gwal, ya sa aiwa rigarsa adon gwal saboda alfahari. To an buge shi a filin daga, kaga gwal din ya zama na musulmi. Wannan takama da ya fito yana yi da gwalagwalai da lu'ulu'u da zabarji da yakut, duk sun zama ganima, saboda duk aikin banza ne dama da takama da nuna fankama da isa da nuna arziki da wadata. Tun da dama ake wannan, duk mai arziki yana son ya nuna arzikinsa. Shi sa kaga waɗanda suka ƙoshi a arzikin sosai ba ma sa nuna arzikin a jikin zuwa ga sun sa wani kaya masu tsada na gwalagwalai na wani waye da sauransu, ko su gida mai gwalagwalai, ko a ban ɗaki mai gwalagwalai. Zo saboda tsaba arziki da kuma rashin ma ba a san me za a yi da arzikin ba, wai wannan toilet na ban ɗaki aka yi na gwal, aka yi toilet ɗin gwal. Wannan ɗan abin fo ɗin nan da ake tsuguna ake tutu, wani ya yi na gwal. To sai me? Dan Allah, da wanda ya zaga a ban ɗakin gwal, ya buɗe shawar gwal, ya shiga bahon gwal, ya riƙe wato abin da ya buɗe famfon gwal, me to me wannan? Ya zauna a kan na ya yi tutu a kan gwal. Wannan kaga alfahari ne, ba wani nuna arzikin tsiya ba ne wannan da sauransu. Ka fito da gwal a taimaka mutane masu jin yunwa, masu fatara, a taimaka mutane samu sana'a, samu aikin yi, shine arziki. Arziki wa ya ci daga gurinka, ba mai ka ci kai ba. Suwa suka ɗaukaka ta hanyarka shine arziki. Suwa ka taimakawa suka yi arziki, suka yi wadata, suka samu aikin yi, suka yi sana'a, suka shine arziki. Ba wai ka je kai famfon gwal, ko kai ƙyauren gwal, ko kai ban ɗakin gwal, ko kai jacuzzi na gwal. Duk waɗannan ba wani abin arziki ba ne. In ka ga mai wannan dama arzikin bai ishe shi ba, yana so ya nuna duniya shi mai arziki ne. Saɓanin ya kai saɓani ya tsanani, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi an ya ruddal jami'u ma bi aidihim. Sai Annabi sallallahu alaihi ce kowa ma ya mai duk a tattara a aje, kowa abin da ya samu ya aje. Duk aka tattara abin da aka samu aka ajiye, aka ce a ajiye, kowa ya fito da abin da ya samu ya ajiye, a tara, aka tara shi guri guda. Fa fa'alu, dama ga bai da biyayya, sai suka biyayya. Thumma nazala alwahyu bi halli hazihi almushkila. Sannan sai wahayi ya sauka ta hanyar warware wannan matsalar. Aka yi wahayi, thumma nazala alwahyu bi halli hazihi almushkilati. Sai wahayi ya sauka aka ce a ware matsalar, shikenan. Wa an Ubada bin Samit qal kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun fito tare da manzon Allah, fa shahidtu ma'ahu Badaran, na halarci yaƙin Badar tare da shi. Faltaqan nasu, mutane suka haɗu aka yi gaba da gaba. Fa hazama Allahu aduwa, Allah ya karya maƙiya. Fanɗalaqat ta'ifatun fi atharihim, sai wasu daga cikin jama'a suka tafi a gurbinsu, yutaridun, suna kai farmaki, wa yaqtulun, suna kashewa. Wa akkabat ta'ifatun alal maghanami, wata kuma ta kifi wajen ɗiban ganima, ya harzunahu, suna tattara ganima, wa yajma'unahu, suna tarawa. Wa ahadaqat ta'ifatun bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama la yusibu al'adu minhu girratan. Wasu kuma suka zo suka kewaye manzon Allah, sai suka yi masa ƙawanya saboda kada makiya su zo su taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun je da aka su kashe uku. Bayan nasara ta zo, wasu daga ciki suka bi gaba da cin da kafirai sun gudu, aka ci gaba da bin su ana kakkashewa ana kamawa. Wannan wasu musulman abin da suka yi kenan. Wasu kuma cikin musulmin suka tsaya suna tattara ganima. Wasu kuma suka yi wa manzon Allah ƙawanya suka kewaye shi saboda kada ana can ana lissafa nasara wani ya kewayo ta baya ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari. Wannan shine kashi uku na yadda musulmi suka rabu Ko suka karkasu a wajen wannan yaƙi bayan nasara ta bayyana. Hatta idza kana lailu, har dare yayi, wafa'an nasu, mutane suka komo, ba'dhum ila ba'dhin, shashi suka haɗu da shashi. Qala allazina jama'ul ghanaima, sai wanda suka tattaro ganiman nan suka ce, nahanu hawainaha, mu muka tara ta, mu muka tattaro ta. Walaysa li ahadin fiha nasibun, ba wanda yake da rabo, ba wanda za a ba komai, mu da muka tara ganima ta mu ce mu kadai. Sun manta fa da ba dan waɗancan sun tafi suna kora kafiran ba, waɗancan sun kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da su ba samu damar su tattara ganimar ba. Qala allazina kharaju fi talabil adu, sai kuma waɗanda suka tafi neman makiya suka ce, lastum a haqqa biha minna, ba ku fi mu cancantar wannan ganimar ba. Na hannu na haina min hal aduwa wa hazamnaha wa hazamnahu, mu ne muka nisanta makiya daga inda ganimar take, muka kuma karya su a filin daga, da haka muka fi cancanta a ba ganima. Kun ji biyu ko? Wa qala allazina ahadaqu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai waɗanda suka kewaye manzon Allah suka ce, khifna an yusiba al'adu minhu girratan, mu ko mun zo mun kare manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama saboda kada makiya su kewayo ta baya su yi masa kisan gilla. To kun ji dalilin da ya samu ba mu tafi tara ganima ba, ko ba mu tafi korar kai farmaki da kai raraka ga waɗancan makiyan ba. Fa ashgalna fashtagalna bihi, sai muka shagala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabarin wancan. Fa anzalallah, tunda an samu saɓani, saɓani nawa kenan? Saɓani uku. Masu cewa mu muka kori makiyan muka fatattake su, da masu cewa mu muka tattara ganima, da masu cewa mu muka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana cewa shi fi cancanta a ba wannan ganima da aka samu, kuma kowa ya yi aikin da ya kamata a ce ganimar ta kowa da kowa ce. To sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, a cikin kaso ukun nan suwa suka fi cancantan ganima? Shin waɗanda suka fatattaki abokan gaba suka kuma kai musu farmaki da raraka su suka fi cancanta a ba ganima, ko waɗanda suka tsaya suna tattara ganima suna tsintar gwalagwalan da azurfofin da sauran kayayyaki masu tsadan da aka tara, ko waɗanda suka zo suka yi rumfa suka kare ka, suka yi maka bodyguards, suka hana makiya su kewayo kanka? Sai Allah ya ce, wa yas'alunaka 'anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Sai Allah saukar da wannan aya ya warware rigima. Yace yas'alunaka anil Anfal, suna tambayar ka game da nafulu, wannan ganima da aka tara, ta waye? Ta waɗanda suka kai farmaki ce, ko ta waɗanda suka tara ganima ce, ko ta waɗanda suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce? Sai Allah ya ce qul, ka ce al anfalu lillahi, ganimar gaba ɗaya ma ta Allah ce, war rasul, da manzon Allah. Ba mai ganima sai Allah da manzonsa. Shikenan sai kowa ya ja bakin sa ya sharu. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku gyara abin da ke tsakaninku, kar ku bari shaidan ya shiga tsakaninku ya kawo muku saɓani akan kuɗi ko mulki. In ka ji ana rigima, kuɗi ne ko mulki. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah da manzonsa, in kuntum mu'minin, in kuna da imani. Kun ga an ware yanzu ba saɓani, kowa yana jira ya ji mai Allah da manzonsa za su ce akan yadda za a raba wannan ganima. Faqasamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bainal muslimin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba wannan ganima a tsakanin musulmi. Dama Allah ce wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Allah ya ce ku sani abin da kuka samu na ganima a filin daga, fa anna lillahi khumsahu, kaso 1 bisa 5 na Allah ne, huɗu kuma sai a raba muku. To wannan na Allah shine aka ce kuma fa anna walir rasuli, kun ji Allah da manzansa, walizul qurba wal yatama wal masakin wa banis. Allah ya ce har marayu sai an ba su, talakawa ma sai an ba su, Dangi dangi na kusa ma sai an ba su. Duk sai aka rarraba wannan, aka ce to a ware asusun marayu, asusun talakawa. Dama mafi yawa inda kuɗi zai fito, sai kaga Allah ya shigo da marayu ko ya shigo da talakawa, su suka fi cancanta a ba kuɗi. Wajen zakka ya ce lil fuqara'i, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha falillahi walil rasuli walizul qurba wal yatama. Wajen ganima ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walil rasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil. Kullum sai Allah ya ce a bawa talakawa, a bawa miskinai, a ba marayu. Wa ba'da an aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Badar thalathata ayyamin, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana 3 a Badar, an yi nasara an kwana 3 a Badar, taharraka bi jaishihi na hawal Madinati, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da shi da bataliyarsa suka nufi Madina. Wa ma'ahul asara, ga kuma fursunonin yaƙi, minal mushrikina, na mushrikan da aka kama su 70 ɗin nan an taho tare da su. Wa hatamala ma'ahu naflu, kuma aka ɗauko wannan ganima allazi usiba minal mushrikin, wanda aka samu daga hannun mushrikai. Wa ja'ala alaihi Abdullahi bin Ka'ab, shi ma aka nada mai kula da ganimar, sunansa Abdullahi bin Ka'ab, mutum ne mai amana, tunda harka kuɗi ce sai aka sa shi ya kula da wannan, duk abin ya kula da wannan. Falamma kharaja min madiqis safara, da ya fita daga wani wuri ake kira madiqis safara, nazala ala kathibin, sai ya sauka akan wani tudun yashi, bainal madiqi wa bainal naziya, tsakanin madiq da naziya, sunayen gurare kamar kace tsakanin Kurna da Rijiyar Lemo, ko tsakanin Yan Lemo da Yar Akwa, ko tsakanin Darmanawa da kaza. Wa qassama hunakal ganaim, anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima, ko aka bashi kasansa, alal muslimin ala sawa, aka raba daidai. Ba'da an akhadha min hal khumusa, bayan an kwashi khumusi wanda za a raba wa talakawa da marayu da sauran masu ƙaramin ƙarfi. Wa inda ma wasala ila safara, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wani guri da ake kira Safara, amara bi qatlin Nadr bin al-Harith. Akwai wani mujrimul harb, wato wanda ya aikata laifukan yaƙi, shine Nadr bin Haris, shine wanda zai ci kuɗinka. Idan ya ci maka kuɗi, in ka ce biya ni, sai ce ka bari sai mun je lahira na biya ka a can. Kasa akwai, har yanzu akwai musulmi masu irin wannan. In ya cuce ka kace biya ni, sai ce mun je lahira na biya ka. Ka ji lahira ce yake mai da ita abin wasa. Mun je lahira, lahira fa, bai san lahira ba. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a kashe wannan Annadir bin al-Harith. Ba yi da mutunci ko misqala zarratin, ba ya kashe mutane, ya ci mutuncin al'umma, kuma gashi an kama shi. Wa kana huwa hamilu liwa'il mushrikina yawm Badr, shi yake ɗauke da tutar bataliyar Quraishawa mushrikai a ranar yaƙin Badar. Shi ya ɗauko tuta, da yaƙi yaƙi sai wurgar da tuta ya suranda. Wa kana min akabir mujrimi Quraishin, yana cikin manyan miyagun Quraishawa, yana cikin manyan miyagu, mugun mutum ne. Wa min ashaddin nasu kaidan lil Islam, yana cikin wanda ya fi tsananta kaidi ga musulunci, zagon ƙasa da maƙarƙashiya da kutungwila. Wannan mutum ba wanda bai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ne ya kuɓutar da shi. Wa iza'an li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan gashi da yana yawan cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fadaraba unuqahu Ali bin Abi Talib, sai aka sa Ali bin Abi ya fille masa kai, aka fille masa kai, aka sare masa wuya. Walamma wasala ila irqi Zubiya, akwai wani guda ake kira irqu Zubiya, amara bi qatl Uqbah bin Abi Mu'ayth. Wannan Uqbah bin Abi Mu'ayth shine wanda wata rana ya taɓa cin kwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaƙe shi, sai da Abubakar ya zo da kyar ya ɓamɓare hannunsa. To wannan shi ma da aka kama shi da rai, Annabi ya ce wannan shi ma ba za mu ƙyale shi, ya ce a kashe shi. Uqbah bin Abi Mu'ayth yayi suna wajen rashin mutunci. Dama da Darar bin Haris da Asi dan Wa'il da Uqbah bin Abi Mu'ayth da Abu Jahil da Abu Lahab da Walid bin Mughira da Utuba bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Walid bin Utba bin Rabi'a, waɗannan su ne manya-manyan kumurzawan Mushrikan da suka tsaya suka ce sai sun share manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai sun share sahabbansa. Amma Allah bai ba su nasara ba, Allah bai taimake su ba, sai Allah ya taimaki gaskiya a kansu. Ai muka koma muka ga waɗanda suka zo gida da daddare za su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su 13n nan. Za ka ga duk 13n nan suna cikin waɗanda Allah ya ba da nasara aka kashe su a yaƙin Badar. In mutum bai haɗa da abin da suka yi ba, ba zai gane abin da Allah ya musu ba. Kaga waɗanda suka shiga gidan manzo Allah a dare suka ce za su kashe shi ɗin nan su 11. Kaga akwai Abu Jahal bin Hisham, su 11 nan. To gashi an kashe shi a Badar. Shi da ya je da daddare zai kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi kwantan bauna cewa a bari sai bacci ya ɗauke shi, sai a shiga da daddare a ɗauki takubba 11 duk sai a caka masa. Kuma selection ɗin da aka yi an ɗauko daga ƙabila daban-daban ne, saboda in an kashe shi da sunan ƙabilu daban-daban, ƙabilarsa ba za ta iya faɗa da kowace ƙabila ba. Dalilin da yasa kenan aka ce a ɗauko representative, ko ne ƙuri a ɗauko wakili. Daga nan aka fara majalisar wakilai ta abin arziki ko ta tsiya. Wasu waɗannan su wakilci ta'addanci, 'yan ta'adda ne, amma aka ce a ɗauko daga ƙabilu daban-daban a haɗa kai a yi ƙarfi. In ya so in aka kashe shi danginsa za su ce to wai kashe shi? Sai a ce kun ga da kabila kaza da kabila kaza, za ku iya faɗa da su duka? Sai ce a, sai a ce to a baku diya, raƙumi nawa kuke so a baku? Sai su faɗa, sai a haɗa musu. Kaga shikenan an yi an gama da musulunci cikin sauƙi. Shedan ne ba su wannan shawarar. To kun ga Abu Jahil yana ciki, shine na farko. Akwai Alhakamu bin Abil As, shine mutum na biyu, shi ma gashi an kashe shi a Badar. Akwai Uqbatu bin Abi Mu'ayth ina wanda muke faɗa yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni a kashe shi a hanya. Kun ga yana cikin waɗanda suka yi kwantan ɓauna za su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gidansa. Akwai An-Nadr bin al-Haris. Kun ga shi ma wannan Nadr bin al-Haris da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kashe shi, shi ma yana cikin mutum 11 da suka je gida za su yanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsare shi. Akwai Umayyah bin Khalaf. Mun ji abin da ya faru ga Umayyah bin Khalaf, wanda ya ƙoƙarin ya gudu da kuma taimakon da Abdulrahman ya ta ƙoƙarin bashi, amma kuma sahabbai suka yi masa kwantan bauna. Shine kuma wanda ya dinga azabtar da Bilal. Mun ga Zam'atu bin Aswad yana cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana cikin wanda aka kashe. Akwai Du'aimatu bin Adi, shi ma yana cikin wanda aka kashe. Akwai Abu Lahabin, shi bai fito yaƙin ba. Kuma mun ji cewa bayan an je ana ba da labarin an yi nasara, ya ɗauki wani ya nana da ƙasa ya hau ruwan cikinsa. Sai da wato Ummul Fadl, Lubabatul Kubra mata Abbas, ɗauko sanda ta make shi, kuma ƙarshe ciwo ya kama shi ya mutu. Kuma irin ciwon nan ne na corona, gawarsa ma an rasa yadda za a yi a binne ta, sai ta hanyar sanda aka sa aka tura ta rami, aka ta jefa dutse, aka binne shi da dutse. To akwai kuma Ubay bin Khalaf, shine wanda yake cewa sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa. Man shi ma kun ga an kashe shi. Akwai Nubaih bin al-Hajjaj da kuma dan uwansa Munabbih bin al-Hajjaj. Waɗannan su ne su 11 waɗanda suka yi kwantan ɓauna da nufin su afkawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin daren da Allah ya wa annabi wahayi, ya umarce shi ya bar gida, amma Ali bin Abi Talib ya kwanta akan shimfiɗarsa kuma ya lulluɓa da gwadansa. Shi kuma ya tafi gidansa yana Abubakar, suka shirya suka tafi Garu Thawr a cikin wannan daren na ranar Alhamis aka shirya wannan abin. Suka yi suka kwana Alhamis, suka kwana Juma'a, suka kwana Asabar, suka kwana Lahadi, ran Litinin da safe suka kama hanyar Madina. Kun ga waɗannan su 11 duk gashi Allah ya ba da nasara aka kashe su. To wannan shine ɗaya daga ciki, An-Nadr bin al-Harith yana cikin waɗannan suka yi kwantan ɓauna, da kuma shi Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Wa qad aslafna ba'da ma kana alaihi min iza'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A can baya mun yi bayanin yadda mutumin nan ya dinga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana ta haƙuri da shi. Huwa allazi kana alqa sala jazurin. In ba ku manta ba, ai wannan mutumin shine ya ce ya ga wata taguwa ta haihu, an ɗauki mahaifarta an jefar a juji.
Ya ce ya je ya ɗauko wannan mahaifar raƙumar a juji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjada ya ɗora masa a baya. Ga wari, ga jini, ga ƙarni, ga wari, ya ɗora manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a baya yana sallah. Annabi ya ci gaba da sallarsa bai ɗago ba. Ga sahabbai yan kaɗan a lokacin, ba wanda zai iya zuwa ya turewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ƙazanta da aka ɗora masa. Sai wani ya je ya gaya wa yarsa, wace ce yarsa? Fatima. Ta rugo da gudu, Nana Fatima ta zo ta tunkuɗe wannan abin da aka ɗora masa, ta tunkuɗe shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi sai ya ɗaga hannu ya lissafa sunayensu: Allahumma alaika da wane, Allah da wane. Waɗanda suke gefe suna ta dariya, ana tafawa, har da irin buga hannun nan, kai wannan ya tafa da wannan, wannan ya tafa da wannan, wannan ya faɗa kan wannan, ana ta dariya. Annabi ya yi sujjada an ɗora masa abu mai ƙazanta, suna ta dariya, suna shewa, wannan yana faɗa kan wannan. Annabi yana ɗaga hannu sai ya ce: Allah, da wane ne, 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 ya shafa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina riƙe da sunansu duk sai da na ga an kashe su a Badar, dukansu ba wanda ya sha. Addu'a annabi da ya musu ta wulakancin da suka duk ta faɗa musu, duk sai da aka kashe su. Ba za ka taɓa manzo Allah fa ka wuce lafiya ba, ko a da ko a yanzu ko a wani lokaci, mutum ba zai taɓa annabi ya wanye lafiya ba. To shine wanda ya sa aka ɗauko wannan mahaifa sala jazur, sala abin da cikin abin da ake ɗaukowa na mahaifa in ta haihu, abin da take wurgawa a cikin nan, to shi fa ya ɗauko, shine jala sala jazurin ala zaharin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗora shi akan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi salati, manzon Allah yana sallah. Wa huwa allazi khanaqahu bi ridaihi, in ba manta ba, shine kuma ya zo ya ci kwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaƙe shi sai da bargon yayi shati a wuyansa. Wa kada ya qatuluhu, ya kusa kashe shi, laula atiradu Abubakar, in banda Abubakar ya zo da gudu ya fusge shi. To da aka falan ma amara bi qatlihi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe shi, qala mal lisbiyati, wa zai kula da 'ya'yana ya Muhammad har yanzu? Wato qala annar, ya ce wuta za ka yi ai. Faqatalahu Asim bin Sabit al-Ansari. Akwai wani sahabi mai zafin hannu ana kiransa Asim bin Sabit al-Ansari, shine ya fille masa wuya. Wa yuqalu Ali bin Abi Talib, a wata riwaya ma an ce Ali bin Abi Talib ne ya fille masa wuya. Wa kana qatalu hazain tsagiyataini, kashe waɗannan miyagun mutane guda biyu, wajiban, ya zama dole, nazaran ila sawabiqihima, duba ga abin da suka gabatar na cutarwa ga addini. Falam yakuna min al-asara fahas, ba su kasance cikin fursunonin yaƙi ba, bal kana min mujrimil har, suna cikin waɗanda suka aikata laifuffukan yaƙi. Bilis hadis, in muka yi amfani da fassarar zamani sai a ce ya aikata laifin yaƙi, za a kai shi kotun Majalisar Ɗinkin Duniya saboda ya aikata laifin yaƙi. To su ma sun aikata laifin yaƙi ne. Wufudu tahani'ati, sai kuma jama'a da suka fito irin masu taya barka ɗin nan, barka barka. Wannan dama al'ada ce, idan an fita an yi nasara an dawo, za a tari mata su fito da yara da tsofaffi, a fito ana murna cewa an dawo lafiya. Shi da musulunci addini ne da yake kunshe da alheri ta kowace fuska. Bisa ga cikin alfiqhu ala mazahib al-arba ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da Laraba suna da wasu al'adu wajen guda shida, duk na nuna farin ciki ne. Al'ada ta farko, idan mutum zai aure ko ya yi aure, sai a wani abu da ake kira khursu. Khursu sunan abinci ne da ake yi kafin a ɗaura aure, an zo ɗaurin aure. Tunda da mafi yawa zaka ga aure daga wani guri ake zuwa da kawo daga wani guri. To in aka zo kafin a ɗaura aure, sai a kawo abinci a ci a ƙoshi, a kawo ruwa a sha, a yi asuwaki, a goge, sai kuma a fara bismillah da ɗaurin aure. Mu ne za ke tafiya masallaci, amma da a gidajen mutane ake ɗaura auren. Da haka kafin ku zo sun shirya abinci, baƙi sun zo, sai a ci abinci, sai a ɗaura aure. Wannan shi ake kira khurs. Sannan akwai kuma abinci na biyu da ake kiransa walima. Shi kuma walima ba a yinsa sai bayan amarya ta tare. Sannan akwai abin da suke kira naƙi'a. Shi naƙi'a Idan mutum ya yi tafiya ya ɓata irin ko ya yi doguwar tafiya mai hatsari, tunda da ba waya, babu hanyoyin sadarwa, in mutum ya tafi sai an gan shi. Za ka ratsa sahara a kan raƙumi, ta yiwa ruwanka ya ƙare ko guzurinka ya ƙare ko raƙumin ya mutu, duk mutuwa ce. Ko ka gamu da ƙurɗaƙur ɗariƙi, 'yan fashi da makami, ko ka ɓace, ko kuma ka shiga cikin wato rimalin mutaharrika, yashi irin mai cinye mutanen nan. Za ka zo ka tarar da yashi, kana zira kafa ka sai ka ji zuhu ka shiga ciki, ka ta jawo kanka. Yashi ne ba ruwa balle ka ce ka iya iyo, yashi ne zai cinye ka, ko taɓo, ka taka taɓo sai kafa ka ta zame ta shiga ciki, kai ta kama abin da za ka kama sai ka nutse gaba ɗaya ciki. Wannan duk hatsari ne na tafiya. To in mutum ya dawo lafiya sai a shirya cin abinci, dangi da makota a zo a taro ana taya shi murna ya dawo lafiya, na ƙi'a kenan. Akwai kuma wanda suke yi, wanda suke kiransa ne shi kuma suna yin sa na wajen suna ne. Idan aka wa mutum haihuwa barka, su ba a ranar 7 ake yin abincin ba, ranar da aka haihun ake yi. Tunda ranar shine a ranar murna, an haihu lafiya, an ga jariri ya fito lafiya, an ga uwa lafiya, to sai a shirya abinci, sai jama'a zo su yi mata barka, a ɗauki jariri a kuma yi mata barka. To akwai wannan abinci da ake a irin wannan lokaci. Akwai kuma hizku. Shi kuma hizku lokacin kafin alƙur'ani a ce an haddace ƙur'ani, waƙoƙi ake haddacewa. To mutumin da ya haddace baiti 1000, in yaro ya haddace baiti 1000 to ya samu fasaha. Tun nan ka haddace baiti 1000, kaga ai harshen ka zai yi laushi kuma yarenka zai ƙarfi. Ko a Hausa ka haddace baiti 1000, ai ba ƙaramin ƙoƙari kai ba. Ko alƙur'ani ka haddace aya 1000, ko ka haddace hadisi 1000, ko ka haddace waƙoƙi masu ƙunshe da fasaha guda 1000, to sai a zo a yi wa yaro taro, a kira wannan hizku, hazaƙa. Ya yi hazaƙa, sai a yi abinci, a yi murna. Duk waɗannan yana daga cikin abin da to in mutum ya dawo daga ya tafi yaƙi, kaga za a yi ta jiran labari mai daɗi ko mara daɗi. Kowa yana son ya ji sakamakon yaƙin, an yi nasara ko ba a yi nasara ba. Da haka labari ya je ma Qurayshawa ba su yi nasara ba, labari ya zo wa Madina sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi nasara. Da haka sai aka fito a tare su, ana murna da wannan zuwan nasu. Walamma wasala sallallahu alaihi wasallam ila rauha'i, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wani guri da ake kira Rauha, laqiyahu ru'usul muslimin, sai shugabannin musulmi da suke Madina suka tare shi. Allazina kanu qad kharaju litahni'ati wal istiqbali, waɗanda suka zo domin taya barka da kuma tare. Hina sami'u bi bisharatil fathi, lokacin da suka ji sami'u bisharatil fathi minar rasulaini, da suka ji waɗannan manzanni da Annabi sallallahu alaihi wasallam jakadu da ya turo guda biyu, yuhanni'unahu bil fathi, suna wa Annabi barka da lale da samun nasara. Wa hina izin qala lahum Salamatu bin Salama, mallazi tuhanni'una na bihi, to taya mu murna me kuke taya mu, wace barka kuke mana? Wani jarumi ne cikin sahabbai ce, wace barka kuke mana? Waɗanda muka je muka sawa duk tsofaffi ne, muka bubbuge su kawai, ba wani yaƙi aka yi na wani a zo a gani ba, wasu tsofaffi ne kawai muka tarar da muka bubbuge su. Fa wallahi illa qina illa a ja'iza, ba kowa muka haɗu su ba sai wasu dattijai sul'an masu sanko aka kalbudinil mu'aqqala, kamar raƙuma ne da aka yi musu da baibayi. Fana har na ha sai muka yanyanka su kawai. Fata bassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya ji aka sai ya murmushi. Sun maƙala ya bi na akhi haula ilmala, waɗannan tsofin da kuka gani su ne sharri, wannan da kuka ce sharri kuka kashe wa Maka, su suke shirya komai, su suka yi ta faɗa da musulunci tsawon shekara 13, suka hana abu manzo Allah, suka dinga dukan mutane, suna kashe mutane, suna wulaƙanta mutane. Su waɗannan tsofin da ka gani su ne sharrin, in aka kawo da su komai zai daidai. Qala Usaid bin Hudair, shi ma bai samu damar zuwa yaƙin ba, ya ce ya Rasulullah, alhamdulillah lazi azfaraka, mun gode wa Allah da ya baka nasara, wa aqarra ainaka, mun gode wa Allah da ya sa idan ka yi sanyi kai farin ciki. Wallahi ya Rasulullah, ma kana takhallufi an Badarin, ya ce rashin zuwa na Badar bai zamo ba, wa ana azunnu annaka talqa aduwan, ban ɗauka zaka gamu da makiya ba, da ba za mu zauna a gida ba ana can ana yaki. Walakin zanantu anna ha'ir, na ɗauka za ku haɗu da fatake ne na Abu Sufyan. Walau zanantu annahu adu Ma takhallaft, wallahi da na san da makiya za a haɗu ba zan ki zuwa ba. Fa qala Rasulullah sadaqt, annabi ya ce kai gaskiya, na san halinka ai. Mai imani ne. In aka zo ana ba da labarin Badar sai ya ta kuka. Ka san an gama yaƙi aka zo kowa zai ta labari, yo kai da na yi haka na wawushe wani, na ɗaga shi na nuna sama, na Nana shi da ƙasa, to ai kai baka ga abin da na yi ba. Wanda bai je ba da kai ba ai wannan abu da wani ce kai, to kaga daidai baka ga lokacin da na hango Abu Jahil ɗin nan ba, to lokacin da Abu Jahil ɗin nan ya taho ai kaga wancan yana kwance a can, to ni ne na tsalle shine na danki wuyansa. Su kuma waɗanda ba su je ba suna ji ana labari, ba yana girgiza kai. Su kuma duk wanda aka je yaƙi dama ya samu labari. Yaƙi ai ba ƙaramin labari ne da za a bayar ba, tunda an sha da kyar. Mun gaya muku akwai sahabin da aka fillewa hannu, hannun ya dinga rawa saboda fatar ta riƙe shi, ya take da ƙafa ya tsinke, yana jan hannun yana tafiya, ya ga ya dame shi kawai sai take shi da ƙafa ya tsinke kawai ya ci gaba da yaƙi. Wannan ba ƙaramin jarumai ba ne. Muna ji wanda ya ce an sassaru wani sahabi haka haka, ‘ya'yansa suka ce gurin ya bushe, muna yara sai mu zo mu dinga saka ‘yan yatsu ba tsakanin gurin, tsakanin ƙofar da ƙofar muna zura ‘yan yatsunmu suna shigewa ciki. To kaga ai wannan labari ne. Don aka zo ana ba da labari wanda ba su je ba sai su koma gefe suna kallon suna Allah kawo wata rana da manzo Allah zai fita mu ma mu je mu taya shi a taimaki musulunci. ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة مظفرا منصورا. النبي صلى الله عليه وسلم ya shiga Madina muzaffaran, yayi nasara, ko mansuran abin ba taimako. Wa qad khafahu kullu aduwwin lahu bil Madina. Duk wani wanda da makiyan annabi ne sallallahu alaihi wasallam a Madina, to sai fa suka, sai kuma kowa cikin sa ya ɗururuwa, hantarsa ta kada. Wanda da suke ganin abin da wasa ne, to yanzu manya-manyan makiyansa ya gama da su, yan ƙanana ƙananan da munafukai sai suka fara shiga musulunci. Zalaqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Sai suka tattara ina su ina su su Abdullahi bin Ubay bin Salul, aka zo aka karɓi musulunci. Dama jira suke in annabi bai nasara ba sai su koma ɓangaren kafirai, in an yi nasara ba yadda za su sai su karɓi musulunci, amma a zahiri, amma fi qulubihim maradu fa zadahumullahu marada. Wa haulaha fa aslama basharun kathirun min ahli Madina, mutane da yawa a Madina suka musulunta. Wa hina izin dakhala Abdullahi bin Ubay, shi ma shugaban munafikai ya shiga musulunci. Wa ashabuhu fil Islami zahiran, suka shiga musulunci amma a fili, zuciyarsu bata karɓa ba. Wa qadimal asara, sai kuma waɗannan waɗanda aka yi cina aka kamo su fursunonin yaƙi suka gabato. Ba da bulugihil Madina biyomin, bayan annabi ya shiga Madina da kwana ɗaya, sai kuma ga waɗannan mutum 70 da aka kamo su. Faƙa sama ala ashabihi, sai annabi ya raba sahabbai ya ce to kowa ya tafi da mutum ɗaya je kwana a gidansa, tunda ba kurkuku lokacin babu. Annabi sallallahu alaihi koma ga Allah shi bai gina kurkuku ba, zamanin annabi ba kurkuku. To me zaka yi kai ka kurkuku? Kowa yana da imaninsa. Mutum ya yi laifi ma da kansa yake zuwa ya ce na yi laifi. Ba ɗan sanda zamanin annabi, ba kurkuku, babu ofishin 'yan sanda, ba wani, kowa imaninsa ya ishe shi. Dama abin da ke hana mutane su aikata laifi, quwwatul iman wa quwwatus sultan, ƙarfin imani ko ƙarfin mulki. Idan kai kaɗai ne a inda kake ba kowa, me zai hana ka ka saba Allah? Imaninka. An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In kuma a cikin jama'a ne, hukuma da idan jama'a. Saboda haka ba a yi kurkuku a zamanin annabi, ba a yi ofishin 'yan sanda ba. Saboda mutanen suna da, in mutum ya yi laifi shi zai kawo kansa kotu, ba wanda ya gan shi, ba wanda ya kama shi, ya zo ya ce ya Rasulallah na aikata laifi, ina so a yi min hukunci. Wata mata da ta yi zina ta ce ya Rasulallah ga laifin da ne, kuma har na samu ciki, ina so a yanke min hukunci. Ta ba san hukuncin me fa, mutuwa ne fa, amma ta ce ta yadda. A ce to a yanzu kin ga ba za a miki hukunci da ciki ba, saboda shi yaron bai laifi ba.
Sai ce ki je ki haihu. Ta tafi ta je, sai da ta haihu sai ta goyo jariri ta zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in an miki hukunci wa zai sha da shi? Ki je ki sha da shi. Ta tafi da ta gama sha da shi ta dawo. Ya ce to yanzu wa zai riƙe shi? Sai an samu wanda zai riƙe shi. Wani sahabi ya daga hannu ya ce a bani shi zan riƙe shi. Gani imanin mutane ya ishe su. Yanzu ba zai laifi ya kai kansa kotu ya ce a masa hukunci. Neman ka ma ake, in ma an kai ka kotun sai ka ɗau lauya wanda zai zo, ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, lauya zai aiki sai ce kai ga min gaskiya, ka ce ni na kashe shi, ya ce to ba komai. Maimakon ya je ya ce to wanda nake wakilta ya tabbatar min shi ya kashe mutumin nan, da haka ina kira ga kotu da ta kashe shi. Sai ka ɗauki lauya kuma kai kai kisan kai, kuma ka gaya masa kai kai kisan, amma sai ya san yadda zai ya fito da kai ko ya samo maka sauƙi. Shi sa lauya guda biyu ne, akwai lauya 'yan wuta, akwai lauya 'yan aljanna. Lauyan da ya taimaki gaskiya, unsur akaka zaliman aw mazluman, ka taimaka dan uwanka in ya zalunci, ka taimaka dan uwanka in za a zalunce shi. To wannan shine amfanin karatun lauya. Amma lauyan da ya tabbatar wannan abin ƙarya ne, wannan abin azzalimi ne, mugu ne, zai ƙwace gonar wani ko gidan wani, ko zai ƙwace matar wani, ko zai ƙwace dukiyar wani, ko zai ƙwace ikon wani, kuma ya zo ya taimaka masa aka ƙwace tare da shi, aka yi nasara akan rashin gaskiya. Ai kaga wannan bai lauya irin na musulunci ba. Lauya lauya ne wannan, ba lauyan musulunci ba ne. Amma wanda ya taimaki wanda za a cuta, wanda za a zalunta, ce to Alhaji na san kai ne mai gaskiya, amma ka san dole sai da lauya. Ya ce na sani, to za mu tsaya mu ga mun abin da za mu haƙƙin ka ya fito. Ko ne ya zo ma ya ce to ni an cuce ni ko ba ni ma da, to ba komai, kai za mu yi maka sadaka, tunda kai za a cuce ka ko ba ka da ƙarfin ɗaukar lauya. Muna da ƙungiyar lauyoyi masu taimakon masu ƙaramin ƙarfi da masu rauni da waɗanda ake zalunta, za mu baka lauya ko ina za a je, ku tsaya ku ga kun karɓo masa haƙƙinsa. To waɗannan su ne lauyoyin da musulunci yake jinjina musu, sun taimakawa mai rauni, sun taimakawa wanda za a cuta. Unsur akaka zaliman aw mazluman shine asalin aikin lauya a musulunci. Ka taimakawa wanda zai zalunci, ka taimakawa wanda aka zalunta. Sahabbai suka ce to ya za mu taimakawa wanda zai zalunci? Sai ce ku hana shi. Shi wanda aka zalunta a nemo masa haƙƙinsa, wanda zai yi kuma a hana shi, a tare shi, a nuna ma an fi ƙarfinsa ko an fi shi sanin dama, ko a je ya ɗau lauya, a ɗau lauya a kada shi, a karɓo haƙƙin jama'a, an taimake shi, domin a lahira sai ya yi aman abin da ya ci. Ko an gama shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to jama'a na muku shari'a, kai na ce kai ne mai gaskiya, kai kuma na ce kai ne mara gaskiya. To fa wannan na yi ne gwargwadon abin da ya bayyana a gare ni da hujjojin da kuka bayar. Amma wata rana mai gaskiya zai kasa kare kansa, har mara gaskiya ya nasara. Kuma iya abin da alkali zai iya yi kenan, iya abin da ya gani na hujjoji sun nuna wannan ne mai gaskiya, amma a baɗini Allah shi ya san cewa wannan shine mara gaskiya, wanda ya nasara a kotun shine mara gaskiya. Amma alkali ya yi iyayensa ya gano mai gaskiya, sai kuma gaskiyar ta nuna akan wannan. So da lokacin da abin ya faru ba wanda ya gani sai Allah. Shi kuma wannan mara gaskiyan yana da baki, yana da wayo, ya jujjuya abin. Yanzu wasu shari'u da aka da yawa aka ɗaura wasu, aka kashe wasu, duk su ne masu gaskiya. Sai an je lahira Allah zai sake. Wani za a yi kisan kai kuma a ce shi ya yi, kuma a kawo hujjoji da dalili ya rasa yadda zai yi, a kama shi da laifi, ake makuncin kisa, a je a rataye shi. Sai an je lahira a ga ba shi ya kamata a rataye ba, wanda ya rataye shi shine rataye. Sai Allah ya sake wannan shari'ar, a gayyato duk wanda suka yi ta a sake. Isa ba kotu mai adalci irin kotun Allah. Isa suke kiran kotun koli kotun Allah ya isa. Daga nan ka je aka yi maka hukunci, to ba kuma inda zaka kai sai dai ka kai wa Allah. Kuma ka shiga karamar kotu, mai binta, mai binta, mai binta, kotu appeal, kotu waye, Supreme Court. To daga nan Supreme Court in ta yanke, sai kuma kai Allah ya isa kawai. Ka ce to na kai kotun Allah. To kun ga yadda al'amarin yake gudana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fursunonin yaƙin nan yasa aka raba su, kuma yawa kowa wasiya, kai Za mu baka fursunan yaƙi ka tafi da shi gida, amma fa kakka harare shi, kakka dake shi, kakka zage shi, kuma ka kula da shi. So da aka je gida, wani aka bashi, gashi an sa masa mari, an samu anko, an gawa, ka tafi da shi gida. In yaje sai ya ce wa matarsa, wani abinci ya fi daɗi a gidan nan? Inda ce kaza, sai ya ce a ba wancan, mu kuma kawo mana mara daɗi. Suka dinga ba su gurasa da mai da nama. Har wani daga cikin waɗanda aka kamo ɗin ya ce, ah, ya naga kuna ba mu abinci mai daɗi, ku kuna cin mara daɗi, tare da cewa mu masu laifi ne aka kama mu? Ya ce haka manzo Allah ya mana wasiya, ya ce mu kyautata muku. Da muka ga ba kyautata da za mu muku irin in banda muna tsoron za ku gudu, da sai mu kwance ku. To gudu muke tsoron kar ku gudu, an ba mu amana a zuwa ta safa a tara ba kwana, amma da sai mu kwance ku, amma abinci za mu ba ku mai kyau. Suka ba su abinci. Kunne adalcin musulunci. Ashe wannan abu da aka kafa na Red Cross na kula da fursunonin yaƙi da masu ciwo da masu rauni a wajen yaƙi, tun kafin Red Cross su zo su kafa waɗannan ƙa'idodin, tuni musulunci ashe ya faɗi waɗannan ƙa'idodin. Gashi an kama masu laifi a filin daga, amma jibe da ake musu mu'amala. Sai ma an zo hukuncin da za a yi musu, za ku sha mamakin yadda annabi, shawarar da annabi ya ɗauka cikin shawarwari da aka bashi akan me za a yi da waɗannan mutum 70 da aka kama. Wasu ka ba da shawarar a kashe su kawai, duk masu laifi ne, sun kakashe mutane. Wasu ka ce a sake su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shawara a sake su ɗin, amma ba za a saki mutum haka kawai ba, ya fanshi kansa ko kuma ya koya ma yara karatu a sallame shi. Ko a musanyan fursunan yaƙi da shi. Wa ausa bihim khairan, annabi ya wasiya cewa a kula fa da su. Fa kana sahabatu ya'kuluna tamra, su sahabbai sai suka koma cin dabino. Wa yuqaddimuna li asra'ihim al-khubza, sai su ba su gurasa. Amalan bi wasiyyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda wasiyar annabi su suka koma cin dabino, gurasar da ake kuma aka dinga bawa su waɗannan fursunan yaƙi. Qadiyatul asara, to ya hukuncin da aka yi musu? Walamma balaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata istashara ashabahu fil asara. Da annabi ya kai Madina sai ya shawara da sahabbai, wace shawara za ku bamu game da waɗannan kamammun yaƙin? Faqala Abubakar, ya Rasulullah, haula banul ammi wal ashiratu wal ikhwan. Sai ce waɗannan, ya Rasulullah, ai yan uwa ne, dangi ne, kuma tare ake. Wa inni ara an ta'khudha minhu dan, kuma Allah ya shiryar da su su zame mana dantse da ƙarin ƙarfi. Kun ji shawara Abubakar, ra'ayin Umar zai dosa. Ma tara ya ibn al-Khattab? Aka ce Umar, to kai me ra'ayinka? Qala qultu wallahi ma ara ma ara Abubakar, bana ba ni da ra'ayi irin na Abubakar sam. Walakin ara an tumakkinani min fulanin qariban li Umar fa adribu unqahu, wa tumakkina Aliyan min Aqil bin Abi Talib fa yadribu unqahu, wa tumakkinu Hamza min fulanin akhihi fa yadribu unqahu, hatta ya'lama Allah annahu laysa fi qulubina. To Umar ya ce, ya Rasulallah, ni shawarata, ni akwai ɗan uwana a cikinsu, to a bani shin fille masa kai. Ali bin Abi Talib ma ga ɗan uwansa na Aqilu, shi ma a bashi ya fille masa kai. Hamza ma ga ɗan uwansa can, a bashi, kowa a bashi ɗan uwansa ya fille masa kai, domin mu nuna wa duniya cewa, mu nuna wa Allah cewa babu ƙaunar kafirci a zukatanmu, kuma kowa ya taɓa Allah ko ya taɓa manzon Allah, ko ɗan uwanmu ne ko danginmu ne ko cikinmu ɗaya, mu nuna mun fi son Allah da manzansa a kansa kowaye. Sannan muka yi haka, waɗanda suka ga ba mu sassauta wa ‘yan uwanmu ba ma akan Allah da manzansa, to kowa zai shiga taitayinsa, za san ba da wasa ake addini. Yaya wannan ra'ayin ya yi shi maku? Ita ha'ula sana, waɗannan kuma su ne shugabannin wa a'imma, su ne jagorori, su ne abin nan. Fahawa Rasulullah ma qala Abubakar, Sai Annabi ya ce to ina ga Sayyidina Umar ya kawo ra'ayi mai kyau, kuma irinsa akwai annaba ma masu wannan ra'ayi. Annabi Nuhu alayhi salatu wasalam da ya wa'azi ba a ji ba, me ya ce? Rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Annabi Nuhu yayi haka. Annabi Musa ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim wa shidid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawal azab al alim. To kaga akwai annabawa masu irin wannan, kamar Annabi Nuhu da Annabi Musa. Shi kai kuma Abubakar, irin Annabi Ibrahim da Annabi Isa. In tu'azibhum fa inna wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah an kai musu azaba dama bayin ka ne, in ka yafe musu kuma to kaga bai faɗi abu ɗaya ba. Ko ya ce faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Allah, wanda ya bi ni shine nawa, wanda ya saba min kai zaka yafe masa. Kaga cikin addu'ar Annabi Ibrahim da Annabi Isa ga mutanensu da suka kangare, addu'a ce da suka ba da ƙofa Allah ko ya karɓe su ko yi musu azaba ko yafe musu. Amma Annabi Musa da Annabi Nuhu su kawai ca suka yi kawai a ragargaza su kawai, a dammara su kawai, a darkake su kawai gaba ɗaya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar. To dama shine irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to ayi musu afuwa din, ina ga ayi musu afuwa. Kuma afuwa sai ta jawo alheri. Da an kashe sun ba zai jawo alheri, amma yi musu afuwan sai tafi jawo alheri kuma ta wannan fuska. Walam ya hawi ma qultu, ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar, bai ɗauki nawa ra'ayin ba. Wa akhadha minhum al-fida, aka karɓi fansa daga gare su. Falamma kana min al-ghad qala Umar fagadauti ila Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar, sai na buga sammako wajen Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huma yabkiyani, sai na samu suna hawaye. Fa qultu ya Rasulullah akhbirni bima za ma za yubkika anta wa sahibu, me kuka me kuke kai da abokinka? Wa in wajadtu buka'an bakaitu, in na ga abun kuka ne kuka, wa in lam ajid buka'an, in ba abun kuka kuma tabakaitu, sai ne kuka, da kirkiri kukan li buka'ihi ma, saboda na ga kuna kuka. Akwai wanda zaka zo ka tar ana kuka baka san dalili ba, amma dan kaka sha daban kai ma sai ka dan shafa miyau a nan ɗinka, sai kai ma ka dinga. Wani ne ya je Maka ya ga ana liman yana addu'a, ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta kuka. Shi sai tsaya yana ta kallo, wai mamaki yake, kuka mai mutane suke. Ni ce masa kai ya ana kuka baka ce ai duk masu laifi ne suke kuka, ni laifin me ne zan kuka? Su ma wai laifi suka yi yasa suke ta kuka, shi laifin me da zai kuka? Faqalu sallallahu abiki lallazi arada alayya ashabuka min akhzihim alfida, ya ce ina kuka ne bisa ra'ayin da abokanka suka bujiro min da shi na a karɓi fansa. Faqad arada alayya azabahum ko urida alayya azabuhum, an bujiro min da azabarsu adna min hazihi shari'a, mafi kusa da wannan bishiya, shajaratin qariba. Wa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya ce ma kana linabiyyin, baya kamata ga annabi an yakuna lahu asra, ya zama yana da fursunan yaƙi, hatta yuskhina fil ard, har sai an kace kace a ban ƙasa da su. Yuriduna arda duniya, suna son abin duniya, wallahu yuridu al-akhirah, Allah yana nufin lahira. Wallahu azizun Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Laula kitabun min Allah sabaqa, in banda littafin Allah ya gabata, lamassakum fi ma akhastum azabun azim, da azaba mai ita same ku saboda abin da kuka karɓa. Wato sai zama Allah ta'ala in banda ya soke wato karɓar fidiya, to da karɓar fidiyan ya zama laifi. Amma sai Allah ta'ala ya ce to dama ya riga ya ba da umarni a yi haka. Wal kitabul ladzi sabaqa min Allah qila huwa qawluhu ta'ala fa imma mannan ba'du wa imma fida'an, inda Allah ya ce ko ku yi musu baiwa ko kuma ku karɓi fansa, an ba da zaɓi cikin Suratul Muhammad aya ta 4. Fa fihi iznu, a nan akwai ba da izini bi akhazil fidiyati, a karɓi fidiya, Min al asara, daga fursunan yaƙi. Walizalika lam yu'azzabu, da haka ba a yi musu azaba ba. Wa inna ma nazala al itabu, sai dai kuma an saukar da zargi, li'annahum asaru kuffara, sun kama kafirai, qabla an yuskinu fil ardi, kafin a zubar da jini a ban ƙasa. Wa qila balil ayatul mazkura, ko ku wannan aya da aka ambata, nazalat, ta sauka ne fi ma ba'du, bayan wannan. Wa innamal kitabul ladzi sabaqa min Allah, littafin da Allah ya ce laula kitabu min Allah sabaqa, huwa ma kana fi ilmi Allah, shine abin da ke cikin sanin Allah, min ihlalil ghanaim, yadda ya halatta ganima, li hazihi ummati, ga wannan al'umma, aw min al maghfirati war rahmati li ahli Badr, ko kuma Allah ya riga ya yi gafara da rahama ga wanda suka je Badar. Wa haisu anna innal amra, yadda lamarin ya zamo, kana qad istaqarra ala ra'ayi Siddiq, ya tsaya akan ra'ayin Siddiqu. Faqad akhadha minhum al-fida'a, ya karɓi fidiya. Wa kana al-fida'u min 4000 dirhamin, an dinga karɓar wato dirhami 4000, ila 3000 dirhamin, min alfi dirhamin ila alfi dirhamin, har zuwa daga 4000 dai zuwa 3000 zuwa 1000, kowa za a duba arzikinsa sai a yanka masa. Wa kana halu Makka yaktubuna, mutanen Makka kuma suna yin rubutu. Wa halil Madinati la yaktubuna, su mutanen Madina ba su iya rubutu ba. Wa man lam yakun indahu fida, wanda ba shi da abin da zai biya, dufi'a ilaihi asharatu gilmanin min gilmanin Madina yu'allimuhum fa iza haziqu fa huwa fida. Wanda ba shi da kuɗin da zai fanshi kansa, sai a ce to ga yaran mu nan, mutanen Makka ƙwararru ne a rubutu da karatu, mutanen Madina kuma su hadda suke, ba sa rubutu. Sai a ce to ga 'ya'yanmu guda 10, koma gefe ka koya musu karatu, in sun iya karatu sai a sallame ka. Kun ga yadda aka ɗauki ilimi da muhimmanci. Yasa yanzu da ake ta cewa kowa ya karatu da rubutu, sai mu ce to a musulunci shi ya fara zuwa da iqra'a, shi ya zo da nun wal qalami wa ma yasturun, shi ya zo da karatu, shi ya zo da rubutu. Wahayin farko da Allah ya iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq. Sannan kuma Allah ya rantsuwa da alƙalami, nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantse da alƙalami da abin da ake rubutawa. Saboda mahimmancin karatu da me? Da rubutu. Kowa ya ƙoƙari ya iya karatu, ya iya rubutu. Kuma dama ilimin kenan ai. Ka rubuta a karanta, a karanta ka rubuta, ka rubuta a karanta, ka rubuta a karanta, a rubuta ka karanta. In ka wayi gari in ka ga rubutu ba ka ganewa, in kai rubutu ba a ganewa, to kana da matsala ta ɓangaren ilimi. Amma kowane yare kake so, ko Turanci ko Larabci ko Hausa, ka tsaya ka kware yadda za ka yi rubutu mai kyau, ko a iya karantawa, kuma kai baka gani a rubuce ka karanta. To kaga ilimi ya zauna kenan. Ba za a daina rubutu ba, kuma rubutun nan shi za a ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa, karatun nan shi za a ci gaba da yi har ƙarshen rayuwa. Duk wani ci gaba a cikin ilimi ake samo shi. Ilimin bincike ana ake ta samo ci gaba da ƙere-ƙere da sana'o'i da harkar noma da harkar kiwo, duk wurin bunƙasa take yi. Noma tun ana yin na wata 3, na wata 6, yanzu an dawo ana so a koma noman wata-wata, duk wata a girbi. Wasu ma suna tunanin a koma sati biyu ko sati ɗaya, duk sati a girbi. In ci gaban ya ci gaba na gaba ya koma awa 24 a girbi. Na? Saboda a wadatar da abinci. Komai ɗan wuri, ɗan wuri, ɗan wuri, kaza ɗan wuri, sa ɗan wuri, mangwaro ɗan wuri, wake ɗan wuri, ɗan wuri wurin kusan ai ƙara wurin za a yi ta yi kullum ko? Wurin wata nawa ne? In da wancan kana wata 3, wannan sai a ce za ka yi wata 2. Kaga ya zama wuri. To na ana nan za a kuma wurin wuri sai a dawo wata 1, sai a wurin wurin wuri sai a dawo sati 2. Sai kaga an ce ma awa 24 za ka yi shuka ka girbe. Ba ilimi ba ne? A to, da can ba, da can ai ba a gano wannan ba. Da awa 24 sai mutum ya tafi ya je ya noma, ya sake shukawa. Ka shuka nan, ka girba nan, ka shuka nan, ka girba nan. Tunda komai gaggawa muke ta yi. Abin da ke sawa, sinadarin da Allah ya saka a cikin ƙwayar da ke sawa ya ɗauki wata 3 bai yi ba, ita za a cire daga jiki, shikenan. Dama Allah yana so ya koya mana haƙuri ne a cikin mu yi haƙuri abincin ya gamu, ya huce, ya dafu. To tunda mun daina haƙuri, sai mu cire sinadarin haƙurin, sai mu je a yi ta sauri, a yi ta gaggawa. Har a je a ciwo wani abin da za a zo a yi ta zawayi, saboda an je an saka wani sinadarin da zai ɗauke daɗin abincin ko kuma abin nan ɗinsa. To wannan shine abin da ya faru Aka ba su dama su yi rubutu, su yi karatu, su a sallame su. Wa manna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iddati min al-asara. Kuma duk da haka wasu ba su da halin ko su iya rubutu da karatun ba, sai annabi ya ce waɗannan a sallame su. Kai wannan ina kuɗi? Ce babu ya Rasulullah. To ka iya rubutu? Ban iya. Ce to da ka tafi, kan ka ƙara, kan ka sake fitowa ka yaƙe mu. Ya ce wallahi ba zan sake ba. Ya sallame shi tafi. Fa hada laqahum bi ghairi fida minhum al-Muttalib bin Handab wa Saifi bin Abi Rifa'a wa Abu Izza al-Jumahi. Shi wani Abu Izza al-Jumahi din, shi irin mutane ne masu kwarmato, masu surutu, masu yada jita-jita. Da aka kama shi ya ce wallahi Rasulallah, ga yara, ga yaya, ga tsofaffi, ga matsala, wallahi ni dai a taimake ni. Annabi ce to shikenan, kakka sake fitowa ka zage mu, ko ka dinga zuga mutane, ko ka dinga yaɗa mana jita-jita, ko kana kaza. Ya ce wallahi ai ina wannan ma ai kuskure aka samu, insha Allah ba za a sake ba, na tuba insha. Annabi ce to ai ka tafi, an yafe ma. Sai gashi a Uhud, sai gashi a Uhud ya sake fitowa yana ziga su, yawwa ku fito, ku fito maza maza, kafin irin masu yan me ake kiransu, masu ziga, masu roƙo. Yana ziga su, ku fito a haɗu maza ma yanzu na ku bubbuge su, ku tattaka su, ku yi waye. Sai aka kasa sake kama shi. Da aka kashi gaba nan sai ce wato dai kuskure na biyu kenan, insha Allah daga wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai na ƙyale kai zuwa zaka kace ka yaudare ni kuma. La yudagu mu'minu min juhurin marratayn. Sai ce ba a cizon mumini a rami sau biyu. Can ka ba da haƙuri tare da ka cuce mu, ka zalunce mu, ka ɗau alhakin mu, ka ziga mutane su kashe mu, amma mu muka kama ka muka yafe ma. Yanzu kuma ka sake mutuwa kana ziga mutane su kashe mu, kuma mun kama ka yanzu ka sake neman afuwa. In zuwa za ka ce ai na yaudare shi, ai gobe ma haka zan sake masa. Yace a gama da shi. Inda aka gama da shi. To wannan shi kaga a nan aka yi masa afuwa, amma sai aka sake kama shi da laifi irin wannan. Shi yasa ba a yafe masa ba a karo na biyu. Shine mai sunansa muka ce? Na Abu Izza al-Jumahi. Wanda zai qatalahu asiran fi Uhud wa sayati. Zamu zo Uhud, za ku ji yadda aka da shi. Ku riƙe shi a nan sunansa, za ku ji abin da ya faru da shi a Uhud. Wa manna ala khanatihi Abil As bi sharda an yukhliya sabila Zainab. To cikin wanda aka kama har da sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijin Zainab yassa, Abul As ibn Rabi. To ita kuma kai soyayya tsakanin miji da mata sai Allah. Tana can Makka sai ta ciro abun wuyanta da Khadija ta yi mata a lokacin aure. Sai ta ciro abun wuyan, sai ta baya, ta zo ta ce a bayar a fanshe shi. Annabi yana ganin abun wuyan sai ya tuno da Khadija, sai ya ce a mayar mata da abun wuyanta kuma a sake shi. Ya ce amma in sharaɗi in ka je za ka turo ta gida. Ya ce ba matsala, zai turo ta insha Allah. Yana zuwa ya turo ta. Annabi ya tura sahabbai guda biyu, ya ce su je su taro ta a guri kaza. Sai suka je suka taho da ita. Shi ko bayan wani lokaci sai kuma gashi ma ya zo ya musulunta. Abul As ibn Rabi, mijin Zainab, yana cikin waɗanda aka kama wannan yaƙi. Shi da ma an ce dole aka yi masa ya fito, irin dai abokai ne, in ka san akwai abin da kawai zuwa kake tafiya kawai ka san da zaka ba. Kai da Allah matsoraci, zo a tafi da Allah, ka zo mu je da Allah, da Allah can. Kai kowa yana ana motsa ka ki motsa fito. To wani sai ya bi irin wannan zigar. Ku ji a cikin waɗanda aka yaƙi akwai wanda ya ce a koma gida ba, Alwalid bin al-Mughira, ai ya ce a koma gida. Abu Jahl ya ce kai dai matsoraci ne, tunda ka tsufa tsoro ya kama ka, sai shikenan koma ka je ka dinga wa mata abin nan, in ana gaɗa ka dinga shiga ana yi da kai. Sai ya ce ni din zaka ga haka, to mu je din a gaba ya jarumi. Ya ce ya kashe ni, ya kashe shi, ya ziga shi. An ziga gwaiwa ko ta hau kaya. Wa kanat qad ba'asat fi fida'ihi bimalin, ta aiko da dukiya za ta fanshe shi. Ba'asat bihi bi qiladatin laha, har da wani abun wuyanta, kana inda Khadija, wanda na Khadija ne. Adkhalat biha ala Abil As, lokacin da aka yi mata aure ta tare da shi. Falamma ra'aha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raqqa laha riqatan shadida, da annabi ya gani sai jikin sa ya sanyi. Wasta azana ashabahu fi itlaqi Abil As fa fa'alu, ya ce wa sahabbai yana neman izinin su a sake shi, suka ce a sake shi.
Washtar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abil As an yukhliya sabila Zainab. Annabi sallallahu alaihi wasallam sharɗanta masa cewa zai sako mata, zai wato turo ta gida, ba wai sake ta sakin aure ba. Fa khallaha fa hajarat, ya bata dama ta yi hijira. Wa ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Haritha wa rajulan min al-ansar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai guda biyu, da Zaid bin Harisa da wani mutum. Fa qala ce kuna bi batani ya ajaja, ku je wajen kwarin nan na ya ajaja, hatta tamurra bi kuma Zainab fatashabaha, sai ku taho da ita. Fa kharaja hatta raja'a biha, suka dawo da ita. Wa qissatu hijratiha dawilatun wa mu'lima jiddan. Yace kissa hijirarta tana da tsawo kuma akwai abin tausayi a ciki. Wa kana fil asara Suhail bin Amr. Shi kuma Suhail bin Amr wato shine ake khatib ne, ya iya ziga mutane kuma ya iya magana. To shi ma sai aka kama shi. Shine Umar ya ce a ɓamɓare masa haƙora. Umar ya ce wannan mutumin da yake amfani da harshensa yake zagin mu, yake a ɓamɓare masa haƙora gaba ɗaya, zama ba zai, in yana magana harshensa zai dinga faɗowa, ba ma zai iya magana ba. Ana ya ce a'a, ba zai da ku haɗa hanya da shi ba. In shaidan ya, in Umar ya ba hanya, shaidan baya bin hanyar. Wani mutum fa aka ce ya yi kama da dujal, kawai sai sina Umar ya je ɗauke shi ya nana shi da ƙasa, ya hau ruwan cikinsa. Annabi ya ce ya haka? Umar ya ce to ba shi ne dujal ba, in gara ce a in an dujal din ne ba za ka iya ɗaukar sa ka nana shi da ƙasa ba. In ko ba shi bane ba alheri ka kashe mutumin da ba shi bane. Sai a ƙyale shi, ba shi bane. Wa kana fil asra Suhail bin Amr, wa kana khatiban misqa'an, khatiban misqa'an ay baligan, mai fasahar gaske ne. Faqala Umar ya Rasulullah, in za sun ya ta yi Suhail bin Amr yadla, harshensa zai dinga zarowa, lisanuhu. Fala yaqumu khatiban alayka fi mawdinin abadan, har abada ba zai ƙara tashi ya soke ka ba. Bai da annar rasulullah rafa da hadha tsala, sai dai annabi ya ƙi yadda da wannan ra'ayin, ihtirazan min al-muslati, saboda musla ba kyau, wa an batashi la yawmal qiyama, da kuma kamun Allah ranar alqiyama. Fa kharaja Sa'd bin Nu'man mu'tamiran, sai Sa'd bin Nu'man fita umara, fa habasahu Abu Sufyan wa kadamuhu Amr bin Abi Sufyan fil asra, fa ba'asu bihi ila Abi Sufyan fa khalla sabila Sa'd. Shi kuwa Abu Sufyan sai ya ƙi, akwai ɗansa da aka kama, to wani sahabi yana shiga maka sai ya danke sahabin, sai ya ce ai musanye, ku sako min na an saka muku naku. Sai ya kama wannan sahabi mai suna Amr bin Sa'ad bin Nu'man, shi ne ya tafi yin umara, sai Abu Sufyan ya kama shi, sai ya ce sai an yi musanye da ɗansa Amr bin Abi Sufyan wanda yana cikin ribatattu. To shine fa khalla sabila Sa'adin, sai ya sake shi. Alhamdulillah, nan za mu tsaya.